ونستعينه ونستغفره بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها في النار. Bayan haka, muna mika godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ganin damansa da kaddarawansa ya kaddare mu da wannan lokacin a wannan rana mai albarka. A yanzu da muke magana, muna magana a yammacin Talata, wanda wannan shine yammacin 28 ko da bakwai ga watan biyu, hijira 1445. Alhamdulillahi, masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda suke kallonmu da sauraronmu ta kafofin yada bayanai, ana kallonmu ne kai tsaye kuma za a saurare mu daga wannan masallacinmu na Tike a cikin garin Tilden Fulani a Toro Local Government a Bauchi, Nigeria, inda muke karatu. Bai yi ba ko? Na'am? Okay. Inda muke karatu a cikin littafin Sifatu Salatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, wallafan malamin musulunci a Sheikh Aba Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta masa. Wannan shine karatu na 46 daga cikin jerin giyan karatuttuka da muke yi wannan littafi mai albarka. Idan ba ku manta ba, muna cikin babi da yake magana akan salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wurin da ake yi da sigogi da suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sati da ya gabata, ko in ce katuttukanmu da muka yi a baya, mun karanci siga guda ɗaya daga cikin sigogi da suka tabbata daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, muna nana ta faɗin cewa waɗannan salatotin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da sahabbansa baki da baki, kamar yadda hadisai da muka karanta a baya suka ce manzo Allah na karantar da su waɗannan salatin kamar yadda yake karantar da su sura a cikin Alkur'ani, kamar yadda ya karantar da su tahiya, haka ya karantar da su salati. Kuma mun kawo dalilai a cikin Alkur'ani waɗanda suka nuna wannan salatin Allah Ubangiji shine ya fara umarni da a yi wannan salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin Suratul Ahzab. A yau da ikon Allah za mu ci gaba da darasi, amma saboda tashiwar wata munasaba yayin da wato abun sai ya zo a gaba, za mu karanta salati ko guda biyu daga cikin sigogi da za mu karanta, mu faɗi marja'inmu da kuma ingancinsu ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kicibe sai muka yi karo da bayanai na wasu malamai a kafofin yada bayanai na zamani tare da tambayoyi na ɗaiɗaikun al'umma na cewa akwai wani salati da ta fi ƙarfin salati da ya tabbata daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka sani, salatotin suna da yawa, akwai sigogi waɗanda suke da yawa. Sigoginta, kamar da Malam Albani ya kawo cikin Sifatu Sala, ya kawo sigogi kusan guda takwas ko bakwai, wanda dukansu idan ka ɗauki marji'i da yake bayarwa, ka je ka ɗauki diraya da ruwaya, yana tikewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani salati da ake ce da shi Salatul Fatih, Salatul Fatihi, wanda wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai Suna yawan karanta wannan salatin. To da can ana gaya mana daga cikin kudurruka nasu na karanta wannan salatin, suna faɗin cewa ya fi karatun Alkur'ani falala, ya fi dukkanin zikirori da ake yi falala. Sa'an nan karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya ya fi sauke Ƙur'ani so shida, a wani ruwayan ya fi sauke Ƙur'ani so 6,000. Wato daga shekaran jiya nake ganin waɗannan bayanan a social media, tare da tambayoyi da 'yan uwa suka kira mu a waya, suka tura mana ta WhatsApp, suke bukatan karin bayani. To kuma a ka'ida Laraba suka ce la ya juzu ta'khirul bayani fi waqtil haja. Tunda gaban ya zo kan salati, to za mu karanta wani abu daga salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu zo mu ji asalin Salatul Fatihi shi kuma da sigansa da inda aka samo shi, da kuma falala da su suka faɗa yana da shi. Shin wannan falalar ta tabbata daga Annabi ko kuma akwai kurakurai a ciki? Insha Allah ta'ala. Kuma za mu yi karatun cikin girmamawa tare da mutuntawa, tare da kuma sanin ya kamata cikin zantuttukanmu insha Allah ta'ala. Muna fata Allah Ubangiji ya jefa gaskiya cikin zukatanmu, ya ba mu ikon aiki da ita. Allah kuma ya nuna mana shiriya, ya ɗaura mu akan doron shiriya, ya nuna mana ɓata, ya hana mu tafiya akan tafarkin ɓata da maɓata. Siga na biyu daga cikin sigogi da za mu karanta, Mala yake cewa as-sigatu thani, siga na biyu, wa hadha yaɗu bihi wa huwa nafsuhu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sigar Annabi na addu'a da ita in zai roki Allah wani alkhairi daga cikin alkhairan duniya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan roki Allah da wannan sigar makaran kansa. Kamar da bayananmu ya gabata, na daga cikin ababa da ake kamun kafa a gun Allah yayin da kake da wani buƙata a gunsa, na zaka roke shi wani falala daga cikin falalan duniya da na lahira. Ana so ka yi kamun kafa da salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da shi kansa manzon Allah yakan karanta salatin yayi tawassuli da ita ko yayi kamun kafa da ita domin neman biyan buƙata daga cikin bukatunsa na yau da kullum. Shine malai yake cewa Annabi ya kasance yana addu'a da ita, yana neman tawassuli da ita shi da karan kansa. Mun gane ko? Ga sigar nan yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Malam sai ka wannan sigar, wannan ita ce ake da ita Salatul Ibrahimiyya. Mun gane ko? Wannan ita Salatul Ibrahimiyya, wacce wannan ma aka ce dukkanin cikin salati da ake wa Annabi Muhammad babu wacce ta kai wannan falala. Na fatan mun gane, domin mun ji har manzo Allah yana kamun kafa da wannan salatin ya roki Allah ubangijin talikai ya bashi alkhairi daga cikin alkhairan duniya da na lahira. Duk da cewa Allah ya riga ya ba manzon Allah dukkanin alkhairin duniya da alkhairin ina, alkhairin lahira. To manzon Allah yakan karanta yayi hakan ne saboda karantar da mu da koya mana. To shine malam sai ka wannan sigar mai wanda ake ce da ta Salatul Ibrahimiyya. Ya ainihin kawo wannan sigar tare da wato ingancin ruwayar zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wace wannan ruwaya na ya tabbata a littattafai mabambanta. Akwai littafin Sahih Muslim na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj tagammadahu Allah ta'ala bi rahmati. Sa'annan malamai magabata sun tabbatar da inganci da falalan wannan salati da muka karanta a yanzu, wacce ake ce da ta Salatul Ibrahimiyya. Kamar yadda an tambayi Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin dangane da falalan salati wa Annabi, ya ce fa afdaluhum Salatul Ibrahimiyya. Yace wacce ta fi su falala cikin salatoti da ake wa Annabi shine Salatul Ibrahimiyya. Na fatan mun gane. Ita ce wannan Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai salati, ma'ana kai aminci da addu'a wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali Muhammadin, da iyalan gidan Annabi Muhammad. Mun yi bayani akan ahlu baiti ko? Mun faɗi su waye ahlu baiti, mun faɗi falalansu a musulunci, mun faɗi alfarmansu a gun musulmai da musulunci. Ina fatan mun gane ko? Kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati wa Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, da iyalan gidan Annabi Ibrahim. Kamar da muka sani, akwai daga cikin annabawan Allah banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi na biyu daga cikin annabawa da suka fi falala shine Annabi Ibrahim, wanda Allah Ubangiji ya riƙe shi da suna wato Khalil. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima Khalila. Kuma Allah ya albarkaci gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ina fatan mun gane. Mafiya yawancin annabawan Allah gaba ɗaya, dukkan annabawan Allah duka cikin kashi 100, kashi 90 iyalan gidan Annabi Ibrahim ne. Mun gane ko? Ko ka ce kashi 80 iyalan gidan Annabi Ibrahim ne. Shi yasa ake kiran Annabi Ibrahim da Abul Anbiya'i, baban annabawa. Jama'a, mun gane? Hatta annabawa da suka zo cikin Banu Isra'il, wadda manzo Allah yake cewa kullul anbiya'i min bani Isra'il illa sitta. Manzo Allah ya ce dukkanin annabawa kaf ɗinsu daga Banu Isra'il ne, banda annabawa guda shida. Mun gane wannan? Annabawa shida ne kacal waɗanda ba Banu Isra'il, ba cikin Banu Isra'ila ba ne. Amma kamar yadda muka sani, Annabi Ibrahim shine silan yawan annabawa cikin Banu Isra'il. Shi yasa aka ce tsatsonsa mafiya yawancinsu gaba ɗayansu annabawa ne alaihi salatu wassalam. A lokaci da Annabi Ibrahim ya shiga jarrabawa da malamai suke ba da kissa, wadda Allah ya ba da kissa cikin Alkur'ani mai girma, kuma ya cinye dukkanin jarrabawa da ake wa ɗan adam, babu irin jarrabawa da Allah bai jarrabi Annabi Ibrahim da shi ba. Kuma Allah ya tabbatar da cewa dukkanin jarrabawa da Allah ya masa, dukkaninsu baki ɗaya ya riga ya cinye su, babu jarrabawa guda ɗaya da Annabi Ibrahim ya faɗi. Allah ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahadi az-zalimina. Allah ya ce wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim da wasu jarrabobi mabambanta. Mun gane wannan ko? Allah sai ya ce fa atammahunna, kuma dukkan Annabi Ibrahim ya ci jarrabawa da Allah ya masa. Qala, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan mai da kai ka dawo limamin al'umma baki ɗaya. Mun gane wannan? Banda manzo Allah, shi Annabi Ibrahim shine limamin al'ummai baki ɗaya, shine shugaban annabawa baki ɗaya banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine kadai yake gabansa. Mun fahimta? Allah sai ya ce qala wa min dhurriyyati, ya ce Allah hadda zurriyana. A lokaci ɗaya Allah Ubangiji ya tura Annabi Ibrahim shi kaɗai yayi zamani da annabawa guda uku da shi huɗu. Na farko yayi zamani da Annabi Lutu. Annabi Lutu yaron Annabi Ibrahim ne. Annabi Ishaq ɗansa shi ma annabin Allah ne. Sai Annabi Yaqub shine ɗaga, shine wato ɗaga Annabi Ibrahim, shi ma Allah Ubangiji ya sa ya dawo annabi. To kun ga Annabi Ishaq, Annabi Yaqub shine silan shigan annabawa Banu Isra'ila ta hanyar ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ina fatan mun gane. Annabi Ismail shine sanadiyar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yaro ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So da haka Annabi Ibrahim ya fi dukkanin annabawa falala bayan banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah ya zo Annabi Muhammad, sai da Allah ya bashi umarni da ya koyi da Annabi Ibrahim. Allah ta thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikina. Mu ma al'umman Annabi Muhammad, Allah ya mana umarni mu yi koyi da Annabi Ibrahim. Qul sadaqa Allah fattakhidhu millata Ibrahima hanifa.
Allah ya ce wa manzo Allah, sa'an nan muka maka wahayi kayi koyi ka bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda baya shirka. Allah ya ce kuma Allah yayi gaskiya, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Wani guri Allah ya ce laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina amanu ma'ahu. Allah ya ce hakika akwai abun koyi kyakkyawa gare ku daga rayuwan Annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani da Allah Ubangiji, waɗanda suke tare da shi. Idan muka ce za mu kawo nassoshi akan falalan Annabi Ibrahim, to wannan karatu da muke yi din gaba ɗaya sai kare akan zikiri da ambaton falalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So da haka almuhim sani cewa Annabi Ibrahim ɗan gatan Allah ne, ɗan gatan Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika dukkanin abin da ya dace, ya cancanci dukkanin hanyoyin cancanta. Ina fatan mun gane. To Allah Ubangiji subhanahu wata'ala fifita Annabi Ibrahim. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace da iyalan gidan Annabi Ibrahim, ma'ana akwai Annabi Yaqub, akwai Annabi Isma'il, da matansa akwai Nana Hajara da Nana wato Saratu. Wanda Annabi Ibrahim daga cikin falalolinsa shi ya gina ɗakin Kaaba yanzu da muke kallo mu yi sallah, da shi da ɗansa Annabi Isma'il. Yayin da Allah Ubangiji ya masa umarni da ya je gina ɗakin Kaaba, ya je samu ɗansa, suka haɗu suka gina ɗakin Kaaba. Alkibilan mu nan da muke kallo mu yi sallah a Kaban shine maqama Ibrahima, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To inda tafukan kafan Annabi Ibrahim suke zama yake gina ɗakin Kaaba, nan muke kallo mu yi sallah. Sa'annan dukkanin aikin haji rankatakaf da Allah ya shar'anta mana yanzu, walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, Allah ya shar'anta mana ne ta hanyar matarsa na Saratu, ita ta fara yin Safa da Marwa. Ina fatan mun gane. Mun gane wannan ko? Annabi Ibrahim yana daga cikin waɗanda suka fara zamowa musulmai a duniya baki ɗaya. An taɓa zamani da duk duniya shi kaɗai ne musulmi. Daga shi sai matarsa, sai ɗayansa guda biyun nan, sai Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Guda haka Annabi Ibrahim na da falaloli masu yawa ya ku al'umma. Wa innaka hamidun, Allah kai ne abun yabo, majid, abun girmamawa. Allahumma barik ala Muhammadin, ya Allah kai albarka wa annabi ga Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da iyalan gidan Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka wa iyalan gidan Annabi Ibrahim. Duk duniya babu iyalai da suka kai iyalan gidan Annabi Ibrahim albarka ko? Daga cikin albarkansu mun ce dukkanin annabawa daga gidansa suka fi yawa, ‘ya'yansa suka fi yawa, kuma shine Abul anbiya'i kamar yadda malamai suke masa lakabi ko? Da haka Allah albarkaci gidansa. Wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, Allah kai ne alhamid, abin yabo, almajid kuma abin girmamawa. Wannan ruwayar a Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin littattafansu mafiya inganci, kamar yadda Sheikh Abdullahi Gwandu daga Usman ibn Fodio ke cewa Sahih Bukhari da Muslim su ne mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani mai girma. Ina fatan mun gane. To wannan shine salatul Ibrahimiyya. Akwai wani siga kuma na biyu daga cikin sigogi wacce suke kama da juna, shi ma salati ne ga Ibrahimiyya, da Allah manzo Allah ya karantar da sahabbansa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ka barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun ji wannan kamar ma maimaici aka yi ko? To wannan shi ma Imam Ahmad da Nisa'i sun fitar da shi da isnadi mai inganci cikin Musnadul Imam Ahmad, sannan kuma da Sunanun Nisa'i. Hadisi ne wadda malamai suka ce na da inganci. To wannan shine salatul Ibrahimiyya. Amma kun ga duk falalan salatul Ibrahimiyya ya kai Alqur'ani falala ne? Na za a daidaita shi da Alqur'ani? Wanda salatul Ibrahimiyya malamai sun ittifaki wahayin Allah ne. Mai dalili? Domin manzo Allah suka ce la yandiku Anil huwa anil hawa in huwa illa wahayun. Allah ne wahayin salatin Ibrahimiyya. In kana son ganin karin bayani, ka nemi littafin tafsir Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, a cikin Suratul Ahzab, aya da Allah yake cewa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, zuwa ƙarshen aya. Ka nemi littafin Fathul Qadir na Imam Shawkani, haka nan littafin Adwaul Bayan na Sheikh Aminul Shankiti, haka nan ka nemi littafin Subulus Salam na Sheikh Abdulrahman San'ani. Zaka ga maganganu da malamai suka yi akan salatul Ibrahimiyya da falalansa. Akwai babban malamin musulunci da ya rubuta littafi mai su Sheikh Ahmad Abdallah Albatili, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ya rubuta littafi mai suna Fadlus Salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan littafin yayi magana na falalan salatul Ibrahimiyya da sauran salatuttuka da suka tabbata daga Annabi. Amma dukkanin salatuttukan babu wani salati da aka yi muƙarananta da Alƙur'ani mai girma. Ina fatan mun gane. Domin Alƙur'ani mai girma babu wani karatu da zikiri da ya kai shi falala, duk duniya babu shi. To kaga duk falalan salatul Ibrahimiyya bai kai Alƙur'ani falala ba, duk matsayinsa bai kai Alƙur'ani falala ba. Ko da a ce hadisul qudusi ta nan hanyar ta tabbata, hadisul qudusi, mun sa hadisul qudusi ko, wanda Allah da Annabi ne suke magana baki da baki, ko da hadisul qudusi ne, ba za ka daidaita shi da Alƙur'ani mai girma ba. Ina fatan mun gane. So da haka akwai kurakurai mabambanta ga wasu daga cikin 'yan uwa masu bin ɗarikan Tijjaniya waɗanda suke alakanta salatul fatihi ta mafi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falala. Akwai taro da aka yi satin da ya gabata a nan Kano, taro na wa'azi da suka gayyata, suka gayyaci maluma daga nan Bauchi da cikin garin Kano. A wurin wani ya fito sarahatan ya ce ya yadda, sun yadda salatul Ibrahimiyya Annabi ne ya karantar, kuma sun yadda salatul Ibrahimiyya tana da falala. Ya ce amma salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya falala. Ina fatan mun gane. A gaban taron jama'a, kuma ana ɗauka a social media, har aka yayyanke wannan karatun tasa aka dinga kai kawo, gashi ta jawo maganganu a social media. Kun san media yanzu, yadda muke karatun nan, sai ga wani ya yanke ya guntule shi, gobe kawai sai ga ta yaɗa ka. Kwanakin ba muka yi wani muhadara a nan, muhadara da muka yi akan hadisin nan na Annabi ko, mun gane, wasu kawai suka yayyanke muhadaran nan, kuma daga mazauna Kano ne, suka dinga sawa mata irin yan Hausa fim ɗin suka dinga yanke ni, suna ta ɗaurawa, suna ta kuka, inda nake misali ana zina da mace ba ta garin kwaki gwangwami biyu ko? Kun tuna gurin? Wallahi haka suka yi ta yaɗa ni a social media. To haka ake yi, sai a ɗan guntulo wani abu a dinga yaɗa ka, sai dai kaga kananka a TikTok da YouTube da waye waye a shi yaɗa ka. To wannan barna ce mai girma a cewa salatul fati ta fi ƙarfin salatul Ibrahimiyya. Ana cikin haka aka samu wani a Ghana, shi kuma da ya fi shi ɓarowa da ɓaramɓarama, ya ce ba ma salatul Ibrahimiyya ba, salatul fati ya fi ƙarfin Alƙur'ani mai girma. To dama ba mu cika taɓo su ba ko? To amma mu mun san wannan musibar, mun san inda suka samo ta. Akwai wani malami da ake ce da shi Sheikh Ahmad Ibrahimu Taijani, asalin shi kenan Ibrahimu Taijani, ɗan Afirka ne a Senegal, bakin fata ne irinmu. Akwai littafi da ake danganta masa mai suna Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani. Wannan littafi ana danganta masa ita, kuma a cikin wannan littafin ya faɗi maganganu akan salatul fati. Yana da kyau za mu zo mu ba da labarin yadda aka yi ya samo salatul fati. Wannan malami na daga cikin malamai da duniya ta san shi a fagen karatu da karantarwa da rubuce-rubuce. To sai dai Allahumma barnansa kuma a fagen ilimi ko a musulunci ya fi alkhairinsa yawa. Mun gane ko? A malami ne amma barnansa ya fi alkhairansa yawa. Ya rubuta littattafa mabambanta. To daga ciki akwai Jawahirul Ma'ani, wa Bulughul Amani, wanda wannan littafin a cike take da abubuwa da in musulmi ya karance su, wallahi wallahi sai ya zubar da hawaye. A wannan malami ya rasu hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana 1230 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa malamin Allah ya ainihin ɗauki rayuwarsa hijira 1230. Kaga malamin ya zo a karni na 12 kenan ko? Mun gane ko? A karni na nawa? Daidai da miladiya 1815 Allah Ubangiji ya ɗauki rayuwarsa. To wannan malamin ya yi maganganu mabambanta a fagen addinin Musulunci, tare da rubuce-rubuce da ɓarnannaki da ɓarna ya yawaita cikin littattafansa. Daga cikin da'awan wannan malamin ya ce shi jika ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana nasabta kansa zuwa ga Annabi, ce shi jikan manzon Allah ne, daga cikin jikokin Annabi. Wannan ɗaya daga cikin ɓarnan malamin kenan, ya ce shi jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ɗauko silsilan tarihin sai ya dinga ɗauko maganganu ya danganta kansa har ya je tike zuwa ga Sayyida Fatimatu Zahara, ya ce ma'aifiyarsa ce. Mun gane wannan ko? Ya ce shi jika ne na Annabi ta ainihin ‘yar manzan Allah Fatimatu Zahara. Sabida haka yana da dabarbaru da yake amfani da shi, domin malamin makaranci ne, ya karantu sosai sosai, masanin nahawu ne da tafsirin Alkur'ani mai girma, masanin Arabiya ne da balaga na Larabawa, masanin adabu ne, ya karantu karatu masha Allah. Domin sai da ya taba zama a kujera na fatawar Lajnatu Da'ima li Buhuthil Ilmiya Al'alamiyya a ƙasar Saudiya. Ya taba maye gurbin kujera na malamai na duk duniya baki ɗaya. To amma abin mamaki, lokacin da littattafansa suka bayyana, aka kai wasu Bin Baz suka rubuta masa risala akan wasu maganganunsa, sai ya ce da su ya tuba, ai ya bari. Wannan maganganu ne da ya yi su a da, amma a yanzu ya tuba ya bar wannan akidar. Idan kuma ya zo cikin ɗalibansa sai ya ci gaba da karantar da su wannan akidar tasa. Daga cikin guban da ya bari a yau har ana danganta shi da Allah, har ana danganta shi da Allah. A yau din na akwai waɗanda suke yaraya cewa shi Allah ne. A cikin kunan kun sha jin wake-wake da aka yi cewa shi Allah ne, ko ba ku taɓa ji ba? La ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba haifuwanka kariya ne. Kun ji irin maganganu da suke a guraren maulidi cewa Shehu Ibrahim Allah ne, Allah ma shine yake shi ya allantar da Allah. Shehu Ibrahim shine mai bawa Allah umarni, shi yake bawa Allah ikon yayi hani. Shehu Ibrahim shi yake bawa Allah doka da zai dokantar mana. Mala'ika Jibrilu baya ɗaukar rai sai ya nemi izini da umarnin Shehu Ibrahimu Tijjani. A cikin littafin na Jawahirul Ma'ani yayi baitoci, akwai baituttukansa na littattafai mabambanta. Akwai baiti da yake cewa wa man yuhibbuni wa man ra'ani fil jannatil khuldi bima bila kaulani. Duk wanda ya so ni, duk wanda yake kallo na yana cikin aljanna mafi aljannan dawwama, ba kariya nake faɗi ba. Ko a posta ka gansa kai dan aljanna ne. Ina fatan mun gane. Mabiyansa suna cewa shine sayyidul auliya, shine sayyidul auliya'i, shine shugaban waliyan Allah baki ɗaya. Duk wani waliyi, duk wani waliyi Shehu Ibrahim Tijjani shine shugabansa. Kuma waliyan farko su ne annabawa, to Shehu Ibrahim ya fi annabawa baki ɗaya. Shi yasa suka ce idan har ka zamo ɗan ɗarikan Tijjaniya ka fi annabawa 70 falala. Duk suna rubuce a cikin littattafansu. Dan lokaci yayi da za mu dinga ɗauko littattafan mu dinga buɗe muku muna karanta muku, wallahi za mu ɗauko shi. Littafin Jawahirul Ma'ani, bugun Daru Fikri, tsohuwar bugu, idan ka ɗauke ta zaka ga irin abubuwa da ke cikinta. Don haka aƙidarsu, Shehu Ibrahimu Inyas Su waɗannan bayin Allah ko wasu daga cikinsu, domin akwai waɗanda ba su da wannan aƙidan tsakani da Allah. ‘Yan ɗariƙa ne amma ba su da irin waɗannan aƙidun, ɗariƙan kuma na Tijjaniya. Ina fatan mun gane. Kuma galibi an fi samun ‘yan Tijjaniya da irin wannan ɓaramɓaramar. ‘Yan Ƙadiriya akwai tasu su ma waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga Abdulkadiri. Ina fatan mun gane. Abdulkadir Zailani ko Abdulkadir Jil. Ko ana ce da shi Abdulkadir Jil ko Abdulkadir Jailani. Mun gane. Shi wannan ma mutumin kirki ne, malamin sunna ne. Bayan rasuwarsa ne abubuwa suka caccanza har aka koma ana bauta masa. So da haka wannan malamin ya ba da labarin Salatul Fati kamar yadda ya tabbata cikin littafinsa na Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi faidi Sayyidi Abil Abbas At-Tijjani Al-Ali Al-Harazumi. Allah Ubangiji ya gafarta musu, da kuma irin su Ibn al-Arabi. Sabida wallahi billahi idan kuna jin abubuwa da yake cikin littattafan bayin Allah nan wasunsu, na rantse muku da Allah ba musulmai bane ba. Saboda musulmi ba zai taɓa yin wannan itiqadin ko ya faɗi irin waɗannan maganganun ba. Abin da yake cewa ku ji fa bayan rasuwansa, muka ce ya rasu shekara tun 1230 ya rasu. Mun gane wannan ko? A cikin littafin da Jawahirul Ma'ani yake cewa, yace ra'aytu an-nabiyya ja'ani rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo min yaghzatan, mana a farke ba a bacci ba, ba mafarki yake yi ba. Yace annabi ya zo masa idonsa biyu. Fajalasani, annabi sai ya zaunar da ni. Wa takallama ma'i, manzo Allah yayi magana da ni. Fadani al-adhkar was-salawat wal ashiya, manzo Allah ya bashi zikirori da salloli da abubuwa mabambanta. Ina fatan mun gane. Wa mimma a'tani rasul sallallahu alaihi wasallam, na daga cikin abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani, yace salatul fatihi, akwai salatul fatihi, manzo Allah ya bashi salatul fatihi. Wa amarani an arji'a min salati ibrahimiyya ila salatul fatihi, yace manzo Allah ya bashi umarni ya daina yin salatul ibrahimiyya kwata kwata, ya rabu da shi, ya daina yi kwata kwata, ya dawo karanta salatul fati. Thumma amarani birruju'i ila salatul fati, ko ya umurce ni na dawo da dinga faɗin salatul fati. Faqala, sai yace da ni, kul, kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim ala ko wa ala alihi wa ala ali haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yace manzo Allah sai yace da ni nace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ya Allah kai salati wa shugabanmu annabi Muhammad, al-fatihi lima ugulika, wanda yake buɗe dukkanin abun da yake rufe, wal khatimi lima sabaka, wanda yake rufe dukkanin abun da ya rigaye sa, nasirul haqqi bil haqq, mai taimakon gaskiya da gaskiya, alhadi mai shiryarwa, ila siratikal mustaqim, izuwa ga ila siratil mustaqim, izuwa ga tafarkin Allah madaidaiciya. Na fatan mun gane. Wa ala haqqa qadarihi wa miqdarihi alazim, sa'annan da gaskiyan iko da gwargwado mai girma. Falamma amarani bizalika sallallahu alaihi wasallama thumma sa'altuhu an fadlihi. Yace da annabi ya bani wannan salatin, kun ji abin da yace ko? Wannan salati shine manzo Allah ya bashi. Ko manzo Allah ya zo masa ido biyu, ya same sa a ɗakin sa ya zaunar da shi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da shi, manzo Allah sai ya bashi wannan salatin. Yace ka daina yin salatul ibrahimiyya kwata kwata, saboda salatul ibrahimiyya bai cancance ka ba. Ga salati da tafi salatul ibrahimiyya, kace Sai ya gaya masa wannan salati da muka yi shine salatul fatihi. Mun gane ko? Sai yake cewa falamma amarani, sai ce a falamma amarani birruju'i ilaiha thumma sa'altuhu an fadliha. Yace da annabi ya gama karantar da ni ita, sai na tambayi annabi, to wannan salatin me falalanta? Tunda ai mun san falalan salatul Ibrahimiyya ko? Cewa Allah Ubangiji talikai, manzo Allah ya ce duk wanda yawa annabi salati guda ɗaya, Allah zai masa nawa? Allah zai masa nawa? Wannan ruwayoyin a saurorin muna da kokonto a kansu, sun tabbata. Ruwa Buhari, Muslim, Abu Dauda, Nisa'i, Ahmad, duka sun tabbatar da cewa duk wanda a yawa annabi salati guda ɗaya, Allah zai masa salati guda nawa? Guda 10. Kuma a baya mun faɗa daga cikin salalolin salatin Ibrahimiya ko salatin manzon Allah, mun faɗa na haskaka zuciya da gangan jiki ko? Har muka kawo kisan mutumin nan da zamanin Abdulmalik ibn al-Marwan ko? Wani mutumin da ya rasu kabarinsa ya dinga fidda haske da kanshi. Ko kun manta kissar? To salatin manzon Allah yana da falaloli, to yana ma kamata a ji falalansa ko? Sai ya ce da annabi ya gama, annabi bai tafi ba, sai ya tambaye shi mai falalanta. Fa akhbarani, annabi sai ya bani labari anna a ya ce fa akhbarani awwalan, daga da farko sai annabi ya gaya min anna marratan wahidatan, lalle duk wanda ya karanta wannan salatin so ɗaya, manzo Allah ya ce da shi duk wanda ya karanta wannan salatin so ɗaya, ta'dilu min alqur'ani sitta marra, zai daidai da ya karanta ya soke Qur'ani so shida. Falala na farko, manzo Allah ya ce masa duk wanda ya karanta salatul fati so ɗaya, za a ba shi lada daidai da wanda ya karanta alqur'ani so shida. Muna saurara? Muna ji ko? Summa akhbarani thaniyan, sai sake tambayan annabi, to bayan haka ko wani falalanta banda wannan? Faƙala, sai sake cewa anna man qara'aha marratan wahida, lalle duk wanda ya sake karanta ta so ɗaya, ta'dilu min kulli tasbihin wa ka'fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabirin wa saghirin. Annabi ya sake ce masa lalle duk wanda ya karanta salatul fati guda ɗaya, lallai salatul fati na daidai da duk wani tasbihi da bayi suke yi a duniya baki ɗaya. Mana yanzu idan kai salatul fati sau ɗaya yanzu, ladanka kafi dukkanin musulman duniya duka da suka yi zikiri a yau. Muna ganewa? Wanda ya salatul fati guda ɗaya a yau, ladansa ya fi duk musulman duniya rankata kaf da suka yi azziki zikirin safiya da mareciya. Jama'a muna saurara? Fasa'altuhu marratan thalitha, zaki tambayan sa karo na uku, me kuma wani falalanta bayan wannan? Faqala, sai zaki cewa anna man qara'a, duk wanda ya karanta ta ita Salatul Fatih, ta'dilu min alqur'ani, a afwan, yafi dukkanin zikirori baki ɗaya da yake faruwa a duniya ko? Wa min kulli du'a'in, yafi dukkanin addu'o'i da bayi suke yi baki ɗaya. Salatul fati kafa ɗaya yafi dukkanin zikirori da ake yi baki ɗaya, yafi dukkanin addu'o'i da ake yi baki ɗaya. Duk wani addu'a da zaka yi, salatul fati guda ɗaya yafi shi falala. Kabirin wa saghirin, babban addu'a ko ƙaramin addu'a. Idza ke cewa anna man qara'aha, duk wanda ya karanta ta, ta'dilu min alqur'ani 6000 marra. Wanda ya karanta salatul fati yafi wanda ya sauke qur'ani sau 6000. Tana daidai da wanda ya sauke alqur'ani sau 6000. Wallahi alazim ba ƙarya nake muku ba. Da ba dun kar kaya ya mana yawa ba, da Jawahirul Ma'ani zamu zo mu buɗe daidai gurin mu karanta shi. Shi yasa na ɗan yi jotin ɗin wannan bayanan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, cewa duk wanda ya salatul fati guda ɗaya ya fi wanda ya karanta alƙur'ani so shida, ya kuma fi wanda ya addu'a, ya fi dukkanin addu'o'i da ake yi wa Allah a roke shi da shi, ya fi dukkanin zikirori da ake yi baki ɗaya.
Ya ce duk wanda ya karanta Salatul Fati ya fi wanda ya sauke Alƙur'ani sau 6,000. Aha. Hankalinmu ya wannan katun daidai ne ko? Hankali ya ɗauka? To mu dawo, mu dawo. Annabi na da rai ko ya rasu? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na zuwa wa mutane ido biyu ko baya zuwa? Annabi na zuwa? Tunda annabi ya rasu, sahabbai su sake ganin manzan Allah? Ɗaya. Duk falalansa, duk soyayyarsa, duk kimarsa, duk darajarsa, mun ji jikan manzan Allah ne ko? Mu je a jikan annabi ne kamar yadda ya faɗa. Duk jikansa da zai zamo da manzan Allah ya kai Hassan da Husaini ne? Waɗanda ayoyin Allah suka sauko a kansu, wadda manzan Allah ya ce duk wanda yake son waɗannan jikokin nawa na so na, duk wanda baya son su baya so na. Duk falalansa, duk kusanci da yake da annabi ya kai Hassan da Husaini ne? Annabi ya faɗa hadisi, wanda zai kashe Hassan ɗan wuta ne ƙarara, Husaini ɗan wuta ne. Ina fatan mun gane. Ko manzo Allah ya ce fitina zai faro wa duniya ne daga kashe jika nan nawa. To mu je, ya ce shi jikan manzan Allah ne, kuma ya ce dukkanin jikokin annabi rankataka babu wani wadda annabi ke so sama da shi. Kuma ya ce duk lokacin da ya ga dama suna ganawa da babansa manzan Allah, ko manzan Allah yana bashi abubuwa mabambanta. Daga ciki shine annabi ya bashi wannan Salatul Fatih. Tamani abin da yake bani mamaki, abin da yake wato taɓa min zuciya, ka duba salatin can, annabi bai karantar da sahabbansa Salatul Fati ba sallallahu alaihi wasallam. Duk aminci da ke tsakanin kuma ku ji cewa annabi ya karantar da shi Salatul Fati ya daina Salatul Ibrahimiyya fa, wannan fa yana nuna cewa kaman da can annabi bai gama isar da saƙonni da Allah ya turo shi da shi ba. Kuma Allah me ya ce a Qur'ani? Al-yawma wa atmamtu. Bayan nan akwai wani abun da sake sauka na wahayi? Ko manzo Allah ya ce duk abun da Allah ya ce na isar na riga na gama. To annabi ya manta bai karantar da Salatul Fati ba ko? Kaga wannan ma karyata Alqur'ani ne ko ba karyata Alqur'ani ba? Karyata Alqur'ani ne. Bari ku ji, duk musulmi da ya ce Salatul Ibrahimiyya yafi Qur'ani kafiri ne, ya kafurta, murtaddi ne. Duk musulmi da ya kawo wani abu ya ce yafi Alqur'ani falala, yafi Alqur'ani lada, kafiri ne, murtaddi, ba musulmi ba ne ba. Ka faɗa kowa, duk abin da aka ce yafi Qur'ani, ko kai ka daidaita wani abu da Alqur'ani ma, kai kafiri ne. Kuma duk zikiri da zaka yi, in dai zikiri ne, akwai zikiri da yake sama da Alqur'ani ne? Allah ya ce wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim. Ma huwa zikiru? Alqur'an. Shi yasa ko zikiri da kake safiya da mareciya, idan kai tilawar Alqur'ani bayan sallar asuba, ya ɗauke maka waɗancan zikirurrukan baki ɗaya. Ko babu wani abun karantawa da ya kai Alqur'ani falala, duk duniya babu shi. Amma ya kamata bayin Allah nan su ji tsoron Allah. Ba hana ku ku je ku yi ɗarikar ku ba, ta Tijjaniya, ta Kadiriya, ta Nakshamandiya, ta Shakhzaliya, ta Kutubiyya, duk ba hana ku ku je ku yi ɗarikokin ku ba. Amma babu wani wadda zai yi wa shari'ar musulunci cus ba mu masa cas ba, wallahi babu shi. To wannan mutumi da ya wannan maganan, Abul Fatahi At-Tijjani, da duk wanda ya ji bayanin ya yadda ya ce haka ne, daidai ne, kowaye shi ya zama kafiri murtaddi, ba musulmi ba ne ba. Ko shi Shehu Ahmadu Ibrahimu Tijjani da zai dawo yanzu ya faɗi wannan maganan, zan ce ka zama arne, kafiri, ɗan wuta in ka mutu da wannan aƙidar. Da haka mu gaya musu gaskiya ko ba shi da ko bai da daɗi.
Salatul Fatihi ba salatin manzon Allah bace ba. Duk wanda ya Salatul Fati bai da lada da zai samu a gun Allah. Manzo Allah ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Babu Salatul Fati cikin littafin Muwatta na Imamu Malik. Babu Salatul Fati a cikin littafin Imamu Bukhari. Babu Salatul Fati a cikin littafin Sahih Muslim. Babu Salatul Fati a cikin littafin Sunan Abi Daud. Babu Salatul Fati a cikin littafin Sunanun Nisa'i. Babu Salatul Fati a cikin littafin Darul Qutni. Babu Salatul Fati cikin littafin Baihaqi. Babu Salatul Fati cikin littafin Imamul Hakim Naisaburi. Babu Salatul Fati a cikin littafin Musnadul Imam Ahmad. Babu Salatul Fati a cikin Musnadul Imam Abi Ya'la. Babu Salatul Fati a cikin dukkanin littattafan musulunci. Iyakar Jawahirul Ma'ani, iya nan ne aka samo Salatul Fati. Imam Malik ya girmi Shehu Ibrahimu Tijjani. Imam Shafi'i ya girme sa. Ga waliyan Allah, sahabban Annabi Muhammad, babu wani wanda ya karantar da Salatul Fati. Ta yaya mutum zai zo a karni na 12 ya ce Annabi ya bashi salati da tafi Salatul Ibrahimiyya? Ta yaya? Kuma a cikin musulmai ake wannan karatu, kuma ƴan uwanmu ne, muna sallah tare da su. Dan Allah bara mu fito mu gaya musu gaskiya ba? To Salatul Fati duk wanda yayi da shi da tusa, duk tusa yafi Salatul Fati daraja. Na rantse muku da Allah, saboda Qur'an sunna ya zo da tusa ko? Akwai tusa a cikin shari'ar musulunci. Salatul Fati babu ita a shari'ar musulunci. In kai tusa ka je ka sake alwalanka ko? Haka manzo Allah ya faɗa. To don haka yin Salatul Fati aikin banza ne, babu lada. Ko da dai lafuzozi da suke ciki suna da ma'ana, suna da kyau, da iyayenmu an yi ta su dinga yi, amma dai isnadi dai daga Annabi wallahi babu shi, babu da'ifi, babu sahihi, ko ta nesa ko ta kusa. Ta yama mutum zai zo a karni tabi'i ma tukunna ya kai, ko da tabi'i ne ya faɗi Salatul Fati amma bai yi ittisali wa Annabi ba, to hadisin ma da'ifi ne, ba za a yi aiki da shi ba. Bare mutum ya zo a karni na 12 ya ce Annabi ya zo masa, ya same sa, ya ba shi wannan zikirin da sunan ya fi karanta Ƙur'ani so 70,000 a so 6,000. To wannan babu ko shakka wallahi azim kafirci ne. Kuma duk duniya babu wanda ya isa ya kare wannan akidar, ba wanda ya isa ya kare wannan maganan. In akwai shi ya kare ta da ilimi. Kuma sun faɗe ta, sun nanata ta. Da haka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, akwai zikiri da yake sama da shi ne? Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ce kalimatani hafifatani alal lisani sakilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Manzo Allah ce kalmomin nan guda biyu, dukkanin kalmomi babu wanda ya kai su daraja, babu wanda ya kai su falala, suna nauyaye mizani, suna da saukin fada akan harshe, kuma Allah yana son su. Manzo Allah ce subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim. Ko shi kace yafi Qur'ani ka zama arni. Annabi ne ya faɗa ko? Amma idan kace yafi Alqur'ani to ka zama arni. Musan da wannan da kyau, ka kafirta. To wannan cin amanan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To ya ku al'umma, ya da kyau mu kiyayi wato addininmu, mu kiyayi akidunmu, mu tsayu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kada mu yadda a dinga yaudarar mu. Ƴan uwanmu da suka bata, muna addu'a Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su idan masu ganewa ne. Domin wannan dai kan ba aqida ne na musulmai ba. Wannan mun yi magana ne akan Salatul Fati kadai. Ku bari mu zo mu samu hadara akan Dariqatut Tijjaniya wa dasa'isuha fil mujtami'il islamiyya. Za mu yi rubutu akan wannan. Kuma wallahi billahi, idan aka ci gaba da karantar da ire-iren waɗannan abubuwan, to lallai mu sani cewa al'umma muna cikin bala'i ƙwarai da gaske. Dole maluman sunna su fito su karantar da sunna.
Su karantar da abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba tare da shakka ko jin ɗarɗar na wani, babu wani abin da wani zai iya maka ko? Yawwa, sai abin da Allah ya so ya faru da kai. Mun yi muhadara mai suna illolin jin wake-wake da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Muka zo muka ba da misalai, wasu suka dinga mana barazana, banda masu kira a waya da masu tura min tasa-tasai da masu ce min wallahi idan na yi wasa ba zan kai kaza ba, yau gani sai lafiya kullum nake karawa. Da haka ƙaryan banza ne, babu abin da za a iya maka. Kuma mun faɗa mun sake faɗa, Salatul Fati ba salatin manzon Allah ba ne ba. Salatul Fati bayi da wani falala a musulunci, bayi da wani lada, saboda bayi da wani isnadi. Ya rage ga waɗanda ake kantar da su saboda jahilai ne su aka ɗaura su akan wannan akidar. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya ganar da su. Domin kun san sun fi cin kasuwansu cikin jahilai da ƙauyawa. Idan ka ji sun fara kawo maganganu su na tatsuniya, ai da akwai abubuwa da ake tara iyayenmu da kakanninmu ana gaya musu, yanzu wani ya isa ya gaya maka? A ce wai za a baka aljanna, yanzu akwai wanda zai ce ya baka aljanna? Amma da iyayenmu da kakanninmu da suka shuɗe dukkansu da kiyakiyansu na aljanna suka koma ga Allah, an babba su aljanna. Da aka ce idan an je lahira zai zo da babban aljihu ya ɗuɗɗura ku ya wuce da ku ku shiga aljanna. Kuma da ana karantar da cewa duk wani ɗan ɗarikan Tijjaniya shi ma yana iya ba da aljanna, shi ɗan aljanna ne, yana raba aljanna. Yanzu dan Allah ko wanda zai zo tille faɗi maganan nan? Duk da mun ji wani ya taɓa faɗa amma a ɓoye, ko ba haka ba? Ya faɗa amma a ɗaki, sai da ya shiga ɗaki ya tara wasu yara, sa'an nan ya gaya musu wannan jawaban ko? Amma da muka ji muka ce sai mun bankaɗo da ita. Kuma aka ce daga cikin falalan Shehu Ibrahimu Tijjani, yanzu ka je ka sai postansa yanzu nan in ka isa. Ina jefa muku ƙalubale, ya ku 'yan izala, ya ku Ahlus sunna, ga ƙalubale, ya ku 'yan salafiya. Idan kana son ka gane walitaka na walicin Sheikh Ibrahimu Tijjani, je ka ɗauki hotonsa ka je ɗaki ka kulle cikin daren yau ka ce ƙarya ne shi ba waliyin Allah ba, ka sha mamakin abin da zai faru da kai. Oho, ku je mana ga gwada. Ku je ku gwada. Mu dai an gaya mana mun ji tsoro ba mu gwada ba. Ina mala Albani? Muka ɗauki kuɗin mu muka je muka wani cinikin fossa. Kwanan nan aka yaka ko wata 3 ba a yi ba. Allah ya shiryar da mu. Kuma akidu da suke yi na cewa in akwai hotonsa a guri ana neman tabarruki da shi, ana neman lafiya da shi, ana neman ramar Allah da shi. Idan akwai hotonsa a guri Allah yakan sauko da duk wani abun da ya dace a jikin wannan fussar. Da kuma wanda suke raya cewa shi Allah ne, wanda ya gansa ya ga Allah. Da wanda suke cewa da Allah ya so a sansa Allah sai ya halicce sa ya turo sa. Da labarurruka da suke bayarwa. Akwai wani mutum ɗan Kaduna wadda dai bamu zo muhadarori akan irin waɗannan abubuwan ba. Wallahi wallahi in kun ji Sheikh Mansur Kaduna sunansa, za ku gansa timemin rawani. In kana sauraron Facebook zaka ji irin tatsuniyoyi da yake jawowa akan wannan bawan Allah. Wallahi Sheikh Mansur ba, da shi da Alkarmawi da Malam Harisu Jos, nan Jos ɗin ma ko wani Malam Harisu Jos wanda ya ga Allah, shi yace ya ga Allah kware kuwa, Malam Harisu Jos. Na ji wannan karatun. To da haka muna musu nasiha su daina. Idan ba su daina ba to 'ya'yan zaki fa sun fara girma kware da gaske. Goma mu gaya musu 'ya'yan zaki sun fara me. Wallahi ni da kuke gani ni dan kwai ne ma tukunna, ba gawa fafe ne ba, ba ma fara kwancin ba tukunna. Wallahi ka shiga Kano ka samu 'ya'yan zaki kala da iri, ga irin Sheikh Lawan Triumph, Sheikh Abdallah Gadon Kaya, Sheikh Alkanawi, ga sunan dai ratata, Adam Abdallah Adam. To da haka an daina kantar da wannan akidun wallahi. Yanzu za mu ce wa malaman masu fararen gemu Ahlus sunna, ku je ɗaki ku zauna ku yi ta tasbihi ku bar mu da su kawai. Mu za mu dinga kunce musu zanunnuwa a kasuwa, ku dinga ɗauko littattafansu muna karantawa al'umma, muna fitar da irin abubuwa da ke ciki. To da haka duk wanda ya ji wannan karatun, audio ya ji ko bidiyo ya gani, to wallahi wallahi ya sani cewa wannan akida jinta ma musiba ne, jin wannan bayanin ma musiba ce. Ka ce wai ka faɗa Salatul Fati ya fi Salatul Ibrahimiyya falala, Ka yadda salatul Ibrahim salatin annabi ne, amma salatul fatiha fi shi falala. Wannan babu ko shakka kuskure ne ƙwarai da gaske. Kuma wannan din na iya da mutum ya dawo kafiri. Kaga da jahili ya faɗa, akwai al'uzuru bil jahl ko? Amma ta makaranci kuma a tara jama'a sun fi dubu nawa a gaya musu magana, a yi ta kabarbari a tashi shikenan. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya gafarta mana. Jama'a, ba raddi muka so mu yi ba ko? Wannan ba raddi muka yi ba. Duk da ina cikin masu nasiha da jan kunnin ɗalibai da yawan raddi, a daina raddi, a dinga karantar da matasa, a buɗe majalisai, a dinga ba da ilimi, a sa littattafai a masallatai, a dinga tara mutane a musu karatu, shine asali ko? Amma ka kafa kyamara ka dinga yi wa mutane raddi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. To amma insha Allah ta'ala in abu ya taso irin wannan dole mu fito mu yi magana, ko ba haka ba? Saboda kar a bar wasu cikin bata, wasu cikin abun nan. Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuran mu ma. Allah Ubangiji ya kara shiryar da mu a tafarki madaidaiciya. Mu saurara a nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu wani sati in muna cikin masu rai da koshin lafiya. Amma za mu dan ba da minti 2 ko 3 tambaya in akwai akan karatu da muka yi, in babu sai mu yi addu'a. Na'am, yanke shi kawai. Ba tambaya ko?